DHL Hausa News, tasha mai albarka, dandalin sahihan labarai. DHL mai kawo muku labarai ba makon mu sai da zakara DHL. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL. Kamar yadda kuke gani, wannan hoto na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wanda ya ɗau hanya a zuwa Kano a yau da ake faman kamfen ɗin zaɓe. Kwankwaso dai ya kamo hanya tun daga Kaduna ya taho Kano domin ya yi taronsa na siyasa. So akan hanyarsa ta zuwa an samu rikici iya rikici. Wannan waje da kake gani ɗan daji ne wanda Kwankwaso ya ɗan tsaya a wajen Kura Local Government na Kano. To jama'ar APC ba su amince da wannan zuwar tashi ba, suka tada zaune tsaye a sam sai sun tare shi sai an yi rikici. An yi bala'in rikici tsakanin mutane. Kamar yanzu wannan dandazon mutane da kake gani duk 'yan Kwankwasiya ne. Sannan su NAPC su ma wai suka ce za su yi taro a yau ɗin, bacin kuma Kwankwaso ya riga su cewa zai yi taro. To a nan kuma ake yin aron gama, aka rinka faɗa tsakanin 'yan Kwankwasiya da NAPC. Akalla dai an raunata mutane da yawa kuma an kashe mutum har guda biyu a kaman yanda sahihin labarai ya zo mana. Kada ka manta, mai sauraro, kana sauraron wannan labarai ne daga DHL Hausa News TV, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai. Ganduje ya yi furuci dangane da zuwan Kwankwaso, ya ce a gaskiya shi ya riga Kwankwaso cewa zai yi taro a yau kenan, bacin kuma ba haka ba ne, Kwankwaso shi ya riga ya ce zai yi taro. To a matsayin Kwankwaso nan mai son adalci ya ce to shi ya fasa taron, amma zai shigo Kano ya tafi gidansa. Zunzurutun mutane suka taru a kansa, suka taro shi yana tahowa. A yanzu haka da nake magana ma rikici ya balle a hanyar Kura tsakanin 'yan APC da 'yan Kwankwasiya. Yawanci da NNPC nan yanda suke yin al'amuransu ya bambanta game da yadda ake faɗin halayyarsu. Sun samu ɗaurin gindi ne daga shugaban jam'iyyarsu, wato Abdullahi Abbas. Shi yake sponsoring ɗinsu, ya ba su makamai domin su yaƙi Kwankwaso. Kwankwaso kuma ya kasance jarumi wanda baya son tashin hankali a ƙasar mu Najeriya da Kano gabaki ɗaya. A yanzu yana yin tattaki zai shigo garin Kano, amma ana nan ana ta rikici tsakanin APC da ANPP, wato jam'iyyar shi Kwankwaso. Wannan hoto da kake kuna, Bola Tinubu ne da shi da ko wannan Ganduje suke tattaunawa dangane da yadda za su cimma jama'ar Kano wajen zaɓe da za a yi nan da Asabar mai zuwa. Ba amma Kwankwaso ya riga da ya karɓu a Kano, wadda insha Allahu ba mai iya juya shi, kamar yadda wata majiya ta faɗa, ba ni na faɗa ba. To jama'a, a yanzu dai salon siyasa ya canza. Yanzu yara ne ƙanana da 'yan daba ake fito da su da makamai, su fito wai yawon rally, su ta sace-sace, suna fasa shagunan mutane, suna kama na kamawa, su kama mutum su ƙwace wayarsa ko kuma su sassare shi. Wannan siyasa ba mu san irin ta ba a da dai can, ba haka ake siyasa ba. In ka ga mutum da makami ma to wargi yake shi ɗaya. Amma a yanzu in dai ka ga 'yan siyasa bangan siyasa, to ka fita da gudu, mai gida. Siyasa ta canza ta koma dabanci, mai gida. To ina sanarwa 'yan uwanmu da abokanan arziki, duk inda ka ga ana bangar siyasa, 'yan daban nan samari sun fito da makamai, kada ka tsaya ka ce za ka kalle su ko kuma kallon kwakwab. Kawai ka ari ta kare, ka san inda dare ma. In ba haka ba za ka yi ta ranka ko kuma ka yi ta kayanka ko kuma ka yi ta wayarka ko kuma wani abu. Wannan sanarwa ne fi sabilillahi, saboda siyasar Kano sai ɗan Kano. Kano ta canza, siyasa ta koma dabanci, kuma APC ita ta jawo wannan lamari. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana nan dai yana ba wa mabiya bayansa haƙuri akan cewa kada su tayar da hankalinsu, ko da ɗan Gandujiya ne ya taɓa su da makami, kada su rama, saboda su ke da gaskiya. Abu komi a sannu, abinda Allah ya kaddara shi zai faru. To kaji furuci daga bakin Rabi'u Musa Kwankwaso kamar yadda muka samu sahihin rahoto. Amma har yanzu dai jihar Kano ana nan ana ta tafka rikici tsakanin APC da Wannan ANPP. Sannan kuma jami'an tsaro suna nan. Da nake nufi, mai sauraro, jami'an tsaro suna nan suna kallo, mobile ne da squad ɗinsu suna kallo abin da yaran nan suke yi. 'Yan bangan siyasa ko kala ba a ce musu. To a taƙaice dai mutum ya gane cewa gwamnati ita ta ɗaurewa wa'annan 'yan barandan siyasa samari gindi, wato su yi abin da suka ga dama. Siyasa ba daba ba ce, siyasa 'yanci ne, amma a Kano an maida ta dabanci. Mai sauraro, idan kana so ka ga wannan full video na sauraro, ina nufin idan kana so ka ga full video na wannan rikici da aka yi a Kano tsakanin APC da kuma ANPP, wato tsakanin Kwankwaso da shi Ganduje, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo na wannan rikici da ya faru a Kano. Ka biyo mu, ka danna mana subscribe, ka kalli wannan full video. Sauraro, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai, dandalin sahihan labarai DHL, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa, domin shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku rahotanni, mu sa muku bidiyo na abubuwan da suke faruwa a duk duniya ga baki ɗaya da ƙasar mu Najeriya. Kada ku manta da sunan channel ɗin DHL Hausa News TV, mu naku ne.